Shahararren mai shirya fina-finai kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Alhaji Tijjani Asase, wanda aka fi sani da Kanabaro a babban shiri mai dogon zango wato A Duniya, ya angwance da amaryarsa a wannan satin, inda ake tsakiyar shagalin biki a wannan satin a yanzu haka. Jarumi Kanabaron dai ya sha alwashin sai ya yi ƙarin aure, sannan kuma zai angwance ne da zankaɗeɗiyar, inda a yanzu haka ake ci gaba da shagulgulan bikin a cikin wannan satin da muke ban kwana da shi, inda a yau ne Lahadi za a ɗaura auren Kanabaron da amaryar tasa, inda bikin ya ɗauki hankali kuma yake ɗaukar 'yan kallo, yake shan fatan alkhairi daga masoya daga ɓangarori da dama. Jarumi Kanabaron dai, kar ku manta, a kwanakin baya ko shekarun baya ne kuka ji labarin cewa gidansa ya yi gobara. Gidansa ya yi gobara jarumi Kanabaron, inda daga bisani kuma ya gyara gidan. Yanzu haka shi dai wannan jarumi wanda ya yi ƙaurin suna kuma ya shahara a masana'antar shirya fina-finai da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya, bikinsa yana ci gaba da ɗaukar hankali, inda wasu suke ganin auren nashi ma ya zama bazata. Sai dai auren Kanabaron ba bazata ba ne, inda lokuta zuwa lokuta za a tsinkayi Kanabaron da hotunan masoyiyarsa a kafafen sada zumunta, inda wasu suka ce ai ko da yake wallafa hotunan nashi a matsayin wanda zai aure, ba a taɓa ganin fuskar masoyiyar tasa ba. Don haka shi kanshi ya kamata a ce ya ɗauki matar daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sai dai mun so jin ta bakin Kanabaro akan wannan lamari domin mu masa fatan alkhairi, sannan mu ji irin farin cikin da yake ji a yayin wannan gudanar da biki nashi, inda wasu suke ganin cewa za ta yiwu a cikin masana'antar shirya fina-finan bai haɗu da daidai da shi ba, ko kuma wacce ta yi daidai da zaɓin zuciyarsa, shi yasa ya tsallaka zuwa waje ya je samo sabuwar amaryar tasa, wanda a yanzu haka da kuka kalli fuskar jarumi Kanabaron akwai farin ciki da annashuwa, alamun shauƙin soyayya da shauƙin ƙauna yana da baibayarsa, inda yana Allah Allah a kai mai amaryar tasa domin ya fara sharɓar roman dimokuraɗiyya. Jarumi Kanabaron da a bikinsa an samu halartar manya-manyan jarumai na masana'antar shirya fina-finan, inda suka dinga mai fatan alkhairi kuma suka zo suka taya shi nuna farin ciki da wannan aure da ya yi. Ƙananan jarumai waɗanda suke cikin shirin A Duniya irin su Jajaye da sauran ƙananan jarumai a masana'antar shirya fina-finai sun halarci wannan biki kuma sun taya jarumi Tijjani Asase, wanda aka fi sani da Kanabaro, murna, inda a wajen bikin aka ga jarumi Abale yana ta taka rawar gani domin ɗaura auren mai gidan nasa. Jarumi Tijjani Asase yana ɗaya daga cikin jaruman da suka fito da sabon salo a masana'antar shirya fina-finai na taimakon ƙananan jarumai waɗanda ba su da gata. Jarumin inda fim ɗinsa ya ɗauki hankali a duniyar shirya fina-finai a halin yanzu, inda fim ɗin yake taka rawar gani a wajen al'umma, kuma fim ɗin ya taka rawar gani ne da sababbin jarumai ba kuma jaruman da aka sani ba, wanda a cikin jaruman da aka sani shi kaɗai ne, sai kuma jarumi Kumurci, sai jarumi Adam A. Zango. Idan ka cire su duka, wanda za a ga yayi suna a cikin jarumin a cikin fina-finai ko a masana'antar shirya fina-finai, a wannan fim yayi suna, musamman ma jarumi Abale. Jama'a sun taya shi fatan alkhairi. Wannan gidan TV na Wata Alƙarya TV ma mun taya shi fatan alkhairi da fatan zaman lafiya da kuma fatan ƙaruwar arziki da kuma zuri'a da fatan zuri'a ɗayyiba. Jarumi Tijjani Asasin dai ba shi da matsala da kowa, inda al'umma suke ta mai fatan alkhairi kuma suke ganin cewa mutumin kirki ne wanda ba shi da matsala da kowa, ba shi baya hamayya. Muna addu'a Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba da zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyiba, ya ƙara yalwar arziki.